Waɗannan irin ainihin wato 'yan mata na zamani waɗanda suke sha'awar samari ustazai, su rinka duba matsalar da ke tattare da auren ustazu. Matsalar ita ce, idan a cikin ikon Allah ya kaddara wannan ustazu zai zama malami, to yadda kike tunani fa abin ya wuce haka. Saboda ita abin da take tunani, an je gasa karatun Ƙur'ani, ya yi karatun Ƙur'ani, an ba shi mashin, an ba shi kujera hajji, tana ganin haka rayuwar za ta ɗore. A'a, wata ran zai waye gari zai zama shine babban malamin garin, wata ran zai waye gari zai zama shine babban mai wa'azin al'umma. To a wannan lokacin akwai abubuwan da yake dole a samu ke kin fi kowace mace ƙoƙarin aikatawa. In ba haka ba zai zama duk abin da yake ginawa to ke kina rusawa. To da wannan kuma, kai da kake ustazun za ka auri mace sai ka dubi nan da shekara 30 ya kake hasashen wannan za ta zama. Dole ne, don wannan yana daga abin da ustazai ba sa aunawa. Kullum abin da yake aunawa shine yanzu yake so ya aure ta, baya auna shi kanshi nan da shekara 5 yaya rayuwar shi za ta kasance, in ta kasance yaya ita kuma za ta kasance. Domin wallahi barkuji, matar annabi tana da tasiri game da da'awar shi. Shi yasa kaga annabi Nuhu ya sha wahala, wahala ƙwarai da gaske, saboda me? Matar shi kafira ce. Annabi Lut ya sha wahala saboda me? Matar shi kafira ce. Kun fahimta jama'a? Saboda yana gini ne suna warwarewa, yana gini suna warwarewa. Al'ummar da kake ƙoƙarin gina su, ko da babu wani na jininka da ke warwarewa, ya kake samun kanka balle akwai wani wanda yake warwarewa? Warwarewar da za a samu daga gidanka kai annabi ko mai wa'azi ta fi duk wata warwarewa da za a kafa hujja da ita a matsayin shubuha. Ka faɗi kaza sai a ce ku dubi matar shi ya take, ku dubi 'ya'yan shi yaya suke, ku dubi nashi wane yaya yake. Saboda haka ku kiyaye jama'a, mas'uliya ce mai girma ga duk wanda ya san zai faɗa, ya auna tukuna ya gani shin yana aikata wannan abun ko baya aikatawa. In ba haka ba, ƙarin matsala ne a kan shi. Domin a lokacin da ya san ayar shi kaɗai, matsalar ita ce dole ya aikata. Daga lokacin da ya fito ya ce jama'a ku yi, to daga lokacin matsalar kuma ta ƙaru. Shine yanzu idan bai aikata ba, bayan tuhumar shi da za a yi da rashin aiki da sani, za kuma ainihin tuhumce shi da ha'intar al'ummar musulmi. Tambayar ita ce, abin da yake cewa a yi in alheri ne me yasa bai ba? Idan sharri ne me yasa yake aikata alheri yake umarnin mutane da sharri? Yasa yadda mutane suke tunanin wa'azi romo ne, wallahi tallahi ba romo ba ne. Za ka zo ka ji malaman salaf, akwai malamin da wani lokacin in ya zauna zai fara karatu ɗib sai ɗinke sai shuru. In aka matsa mishi sai ya ɓarke da kuka, duk majalisin sai ya ɓarke da kuka, sai a addu'a sai a watse. In ya dawo aka tambaye shi me yasa, sai ya ce wallahi yana auna abubuwan da yake faɗe ne, shin yana iya aikata su duka?